Ina kwana? Malam, za ka yi magana da abin nan Ne.
Lafiya lau.
Zauna da kyau mana. A'a, dago, baya na maka ciwo ne?
Tukuna.
Sunanka?
Tanko Tela.
Tanko Tela.
Eh.
Send them to them. Snap, send them to them. Tanko Tela. Akwai bayanan, oh my goodness, akwai bayanan da aka yi na cewar shi Alhaji Nakoji, akwai lokacin da ya zo garin Sanfada, ya ce ba wanda zai yi noma bana a gurin nan saboda filin marigayi tsohon gwamnan Niger ne, wato Kure.
Muhammadu Nakoji. Sanfada community.
Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Bayan ya faɗi haka, shi wannan bawan Allah ya tafi, aka sanar da shi, ya taho ya yi takakka. Da ya yi takakka ya zo, ya je iske shi har gida, ya roƙe shi. Wancan ya ce babu abin da zai iya yi a kai. Wannan bai ƙasa a gwiwa ba, ya tafi wajen ainihin wan shi Muhammadu Tafida.
Muhammadu Tafida.
Ya je ya samu wan shi. Sunan wan menene sunan shi?
Alhaji Ibrahim Gurza.
Ya je ya samu Alhaji Ibrahim Gurza, ya ce to, za mu iya tunawa lokacin da shi marigayi gwamna ya zo wajen mahaifinmu tsohon sarki ya roƙi arzikin a ara mishi fili ya noma ba kyauta ba. Kai Alhaji Ibrahim Gurza, Kana tare da su, da kai ka, in fact, a taƙaice ma kai kaɗai ne ka rage a raye yanzu, saboda mahaifinmu ya rasu, ɗaya mutumin ya rasu, ɗan sandan da ya biyo su shi bai san inna ɗan sandan yake ba.
Gurza.
Ya ce kai shaida ne lokacin da aka ara mashi filin nan, lokacin bai riga ya zama gwamna ba, bai ma san zai zama gwamna ba. Aka zo shi Alhaji Ibrahim Gurza ya ce wannan kanan nashi me suna?
Ibrahim Tafida, Muhammad Tafida.
Muhammad Tafida baya daraja shi a matsayin wa a gare shi, saboda haka ba zai sanya baki ba. Amma in tafiya ta yi tafiya akan wannan maganan, za a tuntuɓe shi kuma zai zo ya faɗi abin da ya sani akan abin. Daga nan mutanen nan tunda sun lura nan ne hanyar cin abincinsu, ba ta noman nan ita suka dogara da ita, sai 'yan kiwo da suke yi kuma a wannan gurin suke yi. Sai suka yanke shawaran a ɗan yi waye kawo shawaran a kawo kuɗi? Ku ne kuka fara tara kuɗi ko shi ne ya ce ku kawo kuɗi? Eh?
Mu ne muka yanke shawara, ba shi ba ne.
Madalla. Suka yanke shawaran bari su kai mishi kuɗi. Aka kai. An ce ranar da za a kai kuɗin, da kai da wasu aka ba kuɗin, haka ne?
Eh, da ni aka je.
Da kai aka je.
Da ni aka je.
Aka kai kuɗin.
Aka kai kuɗin.
Nawa ne kuɗin da aka baka na farko ka kai? Ku kai?
300,000.
300,000.
Na farko.
Da kai da wa da wa kuka je?
Da ni, Alhaji Usman, Alhaji Umaru, Alhaji Lasi.
To akwai su a nan cikin?
Suna nan.
Eh, nuna mun su.
Suna nan, ga su nan.
Duk wanda ka kira sunan shi sai ka nuna shi in taɓa shi.
Ga shi Alhaji Usman ga can.
Oh, Alhaji Usman kenan.
Alhaji Lasi.
In aka kira sunanka ka ɗaga hannu.
Wancan. Yawwa.
A tsaya, koma. Fara daga farko.
Alhaji Usman ga can.
Kai ne Alhaji Usman? Ya ɗan ɗaga hannu mana. Yawwa, to sauke.
Sai ga Alhaji Lasi shi wannan.
Alhaji Lasi, ɗaga hannu mana.
Lasi ga ina. Yawwa.
Ka ɗan ɗaga da kyau a ganka. Yawwa.
To.
A ka ina zuwa. Sai ka aje hannu. Sai wa?
Ɗayan baya nan.
Ɗayan baya nan.
Eh.
Sai kuka je.
Mu huɗu.
Sai me ya faru?
Da muka je, muka sami yaronsa.
Yaronsa sunan shi?
Baba.
Babawa?
To ban san Eh, Baba muke kiran shi.
Ku dai da Baba kuka san shi. Sai kuka ce mishi me? Sai me ya faru?
Da muka same shi muka ce to Baba, mun zo wurin Alhaji ne. Ya ce to mu je. Muka shiga. Da muka shiga mun same shi.
Kun samu shi Alhaji?
Muka gaishe shi. Muka gaishe Baba, muka ce to mun zo ne.
A tsaya.
Ba dan
Shi Baba ya ɗauke ku kun je wurin Alhaji.
Eh.
Alhaji wa?
Eh, Tafida.
Alhaji Tafida. Kun gan shi ido da ido?
Mun gan shi.
A ina kuka same shi, a ɗaki ne ko a Falo ko a tsakar gida?
gidansa. A falonsa.
A falo.
Madalla. Za ka iya tuna wani irin kaya ya sa ranar?
To gaskiya zan dan zai shige mani.
A duhu kuka yi zauna?
A'a.
Fararen kaya ya sa ko baƙaƙe?
To ba dai fara haka ba.
Yawwa.
Ba dai fara kuma ba baƙa bane.
Ka fara Tunawa kenan.
Ba baki bane, ba fara bane.
Madalla. To shikenan, sai me ya faru?
To daga nan muka ce to mun zo ne, maganan nan da ka ce za ka zo ka noma mana gona mu ci gaba da aiki, ga kuɗin mai in muka ɗauka wannan.
Kuka kai mishi?
Muka kai mai.
Madalla.
Bai ce mu kawo ba. Sai baba ya ce to na kuɗin, muka ba baba. Baba ya rike kuɗin.
Amma a gaban shi?
Eh, Baba ya rike kuɗin.
A gaban shi? Kuma da baba ya anshi kuɗin, shi Alhaji Tafida bai ce a'a, kar ya ɗauki kuɗin ba?
Tafida.
Ah, bai rike kuɗi, baba ya rike kuɗin.
Eh. An jira malam don Allah.
Bai ce ba. Ne haka ne, bai rike kuɗin ba.
Ni ba bana son kwana-kwana a rayuwa.
A'a, Bai taɓa ba.
Da bai taɓa ba, a madadin waye anshi kuɗin?
Eh. A madadin baban shi.
Waye sunan shi?
Tafida.
Yawa, kuma Tafida na gurin?
Yana zaune.
Kuma Tafida bai ce a'a, kada an shi kuɗin ba?
A'a, Ba mu ji ba.
Bai ce ba ko? To shikenan, sai yaya?
Shikenan muka wuce.
Da.
Ya ce to zai nuna mana mu zai zo. Muka wuce. Ran da ya zo, muka bashi, muka zo da shi gonan, ya je nuna mana inda za mu yi aiki. Ya ce to daga nan ila kamfanin ba za su kawo nan ba, mu ci gaba da aiki a nan. Muka zo kuma na biyu a ranan, muka ce to mu bangare biyu ne. Muka ce to bangaren ɗayan suka ce to ga kuɗin 500,000. Aka sa leda muka ba baba, baban kuma ya rike.
A lokacin da ya zo nuna muku iyaka inda ya kamata ku noma, a ranar ne ɗaya ɓangaren suka kawo 500,000 Da 550,000.
Da hamsin.
Shi Alhaji Tafi da yana gurin?
Eh.
Yana gurin?
Yana mota.
Bai sauko ba?
A'a, bai sauka ba.
Kuma baya kusa da gurin da aka ba da kuɗin?
Muna jama'a ne muna wurin. Yana nan.
Ya gani an ba da kuɗin ko bai gani ba?
Ya ga an ba baba kuɗi.
Kuma baba ya anshi kuɗi?
Baba ya hanshi kuɗi.
Baba shi ya anshi wannan 300 naku?
Baba ya karba.
Kuma shi ya anshi wannan 550?
Wannan Eh.
Madalla, sai me?
Shikenan da muka tashi, muka gama, muka je gona, ya nuna mana inda za mu aiki. Za a ce to daga nan ila kamfanin ba za su iya kawo nan ba. Muka ce to shikenan. Muka taso muka juya. Ce to mu kuma muka yanke shawara cewa a tun da ya nuna mana za mu san yadda za a yi. Sai su wayannan bangaren nasu suka kawo 1,500,000.
Tunda abin da ya kusan Yawwa.
Ya wuce kenan. Ya wuce, sun wuce.
Bayan ya tafi?
Ya tafi.
Sai aka kawo miliyan ɗaya
ɗaya da 500,000. Muka je, muka ce to bari mu je mu same shi. Ba mu je mu same shi A'a, wannan daban ne, rana daban ke.
A ranan da aka kawo? To, Bayan ya tafi An anshi wannan 550,000.
Wani rana ne daban. Ya tafi. Yawwa.
Madalla.
Bayan da ya tafi muka je.
Aka sake haɗa wasu kuɗaɗe, misalin miliyan da 500,000.
miliyan ɗaya da dubu ɗari biyar. To da muka je ba mu same shi ba. Na ce baban na yake? Ce baya nan, ya tafi Lagos. Ce to shikenan. Muka dawo, mu za mu koma, za mu ce to mu je gidan. Muka je gidan da baban, muka koma kuma cikin falon muka zauna. Muka ce to mun kawo kuɗin nan miliyan Baya nan.
Amma shi tafi da baya nan?
Muka ce to shikenan. Muka kira wayansa, ba mu ji shi ba. Muka wuce. Da ya baba ya karba kuɗin, ya ce bai kwance ba. Ya haɗa su ya ɗaure. Sai muka taso muka kwama hanya. Muna kai hanya ko wani hanya na nan, muka tsaya. Na sake kiran shi, muka kira lamban, sai ya tafi. Muka ce Alhaji, mun zo wurinka ba mu same ka ba. Ya ce eh, network bai barin ma mu ji magana sosai sosai. Ce to ba damuwa. Ce mun zo ne mu kawo ma alfarma ne. Ya ce to ya ji maganar da ya ce, har shi wannan ma ya magana da shi. Ya ce to ya ji. Ya ce to ya ji, shi kenan muka wuce. To kwana biyu sai na kira shi, sai shi wannan Alhaji wannan da bai zo ba din nan sai ya ce mani ai wani tela ne ce da an tura mai gona. Na ce an tura gonan ka? Ya ce to ya za mu yi?
Ban gane an tura mai gona ba. An je
Mota masu aiki, duk lokacin da muka yi wannan magana motoci na ciki.
Eh, an je an bata mishi gona.
Eh, ya ce motoci suna ciki suna aiki.
Kuma yana daga cikin wanda suka haɗa wannan.
Muna ciki, dukan su ne.
Jira.
So nake mai magana ta fahimta don Allah. Shi wannan da ya kira ka ya ce an je an lalata mai gona, yana daga cikin waɗanda suka haɗa wannan kuɗi naira 1,100,500?
Yana ciki.
Yawwa.
Yana ciki.
Bayani kenan.
To da yana ciki sai in ce to bari in gani. Sai na kira shi baba, na ce baba, Alhaji ya dawo? Ya ce bai dawo ba. Ya ce to gashi mutanen nan sun zo sun ce an tura musu gona.
An je an ɓata musu gona.
An ɓata musu gona, kuma shekaran jiya muka bar wurinka.
Ya aka yi haka?
Ne ce aka ya ce to gaskiya Alhaji bai dawo ko ba, kuma kuɗin na hannun shi, duka kuɗaɗen da muka kawo yana hannun shi. Ya ce na hannunka? Ya ce na hannunka. Ya ce to wannan maganan ka gan yanzu Alhaji baya nan, mutanen in ba haƙuri zan ba su ba, ba abin da zan ci, amma gashi ka riƙe kuɗin ka bar su. Wannan na gan za a canza lale. Ni da shi kenan a waya, da ni da baba kenan. Daga nan magana ya tsaya.
Duka kuɗi suna hannun shi?
Yana hannun shi.
Wannan na farko da na biyu da kuka ba da duka suna hannun shi?
Duka suna hannun shi.
Kai Allah ya rabu da mu da wannan zancen. Yanzu ya aka yi kuɗi suka shigo hannunka ka dawo da su?
Eh, shi ne yaron ya kira ni. Ya ce tela, na ce eh, me ya faru? Ya ce yanzu na je. Sai ce to ba an je an zo nan.
Ina ne nan? Brekete Family?
Brekete Family. An zo da Alhaji. Magashi maganan.
Kuma nan inda ka zauna nan Alhaji ya zauna.
To, To.
ya ta bayanai.
Sai ce to ya zo ga maganan da aka kawo.
Eh, ƙwarai.
Cewa
maganan gonakin mutane ba?
Ma an tura masu gonaki. Na ce to kaga maganan da na maka kwanaki kenan. Gashi an tura gonaki. Kar kuɗin nan a maida musu kayan su.
Kai ne ka ce a maida?
Da ni na magana da shi kenan.
Kai ne ka ce a maida kuɗin?
Ni da muka fira da shi ba?
Kai ne ka ce a maida kuɗin? Malam, ka ji tsoron Allah, za ka mutu.
Insha Allah.
Kar ka ji tsoron wani katon banza, ba Alhaji ba ko makawuya ne shi. Iya Alhaji. Kar ka ji tsoron mutum. Kuɗin ƙauye nawa ne? Saboda an same ku ba ku yi karatu ba a ƙauye, mutum ya ɗan yi karatu yana da ɗan exposure ya zo na intimidating ɗinku. Kai ne ya aka yi kuɗi suka dawo hannunka ka dawo ma mutanen nan da su? Ka gaya mana gaskiya, saboda gaskiya za ta fito fa.
Insha Allah.
Ko ka ga dama ka faɗi a nan ko baka ga dama ba, muna iya haɗa ka da Allah. Mu sa a yi saukan ƙur'ani a kanka. Ba mun ce a yi saukan ƙur'ani a kanka a cutar da kai ba, a'a. A kan gaskiya. Shi kanshi mu sa a yi saukan ƙur'ani a kan shi. Ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Duk mukaminka, duk arzikinka, duk koma mai kake takama da shi. Kana da garantin za ka koma gida da rai? Ba mota ka shigo ba? Shi Alhaji yana da garantin zai kai jibi? Me yasa duniya ke rudin mu ne? Ina za mu da duniyar? Shi gwamnan gaba ɗaya ɗungurungun wanda ya mulki jihar gaba ki ɗaya yana kabari. Balle wani ɗan fili na gefe, jihar gabaki ɗaya a ƙarƙashin shi take a wani lokaci can, yau yana kabari. Inda aka binne shi bai kai girman ɗaki ɗaya ba. Malam, ya aka yi kuɗi suka shiga hannunka aka dawo ma mutanen nan da su?
Sun ce sun an zo da shi Brekete Family. Da ya zo, in ji shi baba ke kira ni ke gama bayani, ya ce an kira Alhaji ya zo Brekete Family. Da ya zo, aka ce ya ce ya taɓa kuɗi, ya karɓa kuɗi. Ya ce bai karɓa kuɗi ba. Saboda haka in zo in karɓa kuɗin nan.
Ok, ba kai ne ka ce ya dawo da kuɗin
ba? Ya ce in zo in karɓa kuɗin nan. Na zo, na je na same shi, na karɓa kuɗin. Na zo da shi.
Shikenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.